Masifa ne wannan? Wani irin tsinan cewa ne wannan? Ki biyo yaro har gida kina bin sa da lalata? Me haka? Idan na ƙara ganin kafanki, kotu zai raba ni da ke. Kai kuma biyo ni, mara mutunci. Wato kai abin da ka zaɓa ma kanka kenan? Ka dinga ɗiban mata kana kawowa cikin gida, jama'a na kallon ka? Eh?
Wallahi tallahi, kamar yadda na gaya miki mama, korarta da ke lokacin da kika zo.
Ba kai ka gayyato ta ba, waye gayyato ta da har za ta samu damar shiga cikin ɗakin ka?
Wallahi tallahi ni mama ban bata wata ƙofa ba.
Zan ci mutuncin ka, munafiki. Ba zan zira ido in dinga kallon ka ka zama ɗan iska ba. Aure za ka yi cikin kwanan nan. To ka shirya zama mijin Murja cikin ƙanƙanin lokaci.
Wallahi tallahi ni mama ban gayyato ta ba.
Ko kai ka gayyato ta ko ba kai ka gayyato ta ba, wannan kai ka sani. Ni zan gayyato Murja har cikin gidan nan ta zo ta zauna. Ka koyi santa cikin ƙanƙanin lokaci kafin lokacin auren ku.
Yanzu me za mu gaya wa Umma?
To me za mu ce mata?
In muka je ki shiru, ni zan yi magana.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Me ake ciki? Ina dai fatan bai ji ciwo ba.
Eh wallahi Umma, bai ji ciwo sosai ba. Targaɗe kawai ya samu a hannu. Sai dai shi yaron da ya buge din ya ji ciwo sosai, amma tafi da shi asibiti, shi kuma Mahmud din sun wuce inda za a mai gyaran targaɗe.
Subhanallahi. To Allah ya sauke. Allah ya ba su lafiya.
Amin. Babban abin takaici ma Umma shine duk kuɗin da ya taho da su ya kashe a asibiti wajen siyan maganin yaron, sauran kuɗin kuma ya sallami 'yan sanda da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun koma gidan jiya. Yanzu me abin yi?
Ba mu da wani abin yi da wuce mu doshi ƙauye. Kwanaki na sai wa inna wata akuya. Yanzu can za ki je ki gaya mata halin da ake ciki. Sai a samu a siyar da wannan akuyar. A samu kuɗin sai a zo a biya su.
Yaushe zan je?
To ina ganin sai dai ki bari ko gobe da safe sai ki tafi da wuri. Tunda ina ga yanzu in kika tafi dare zai cin miki a hanya kan ki dawo.
Su asibitin za su yarda da haka?
To ina ganin sai dai ko mu sami ita Maryam din a roƙe ta. Su ƙara yi mana haƙuri zuwa goben Allah kai mu gani.
Idan kuka kai gobe fa, kuɗin nan zai iya kai 19,000.
Babu damuwa. Insha Allah za a biya su gabaki.
To ka ji dai abin da na gaya maka.
Salamu alaikum.
Kamar sallama nake ji, suwaye?
Su ai banda wannan munafukan.
Ca nake masu mutanen arziki ne.
Hajiya, sannun ku da gida. Yanzu saboda Allah haka za mu zauna a gidan nan tare da mutanen nan a cikin wannan yanayi?
Wannan ba zai ɗaure ba. Yanzu abin yana sabo ne, amma a hankali duk za su saki ransu.
Har sai sun saki ransu? Yanzu haka za mu ci gaba da zaman doya da manja?
Ya za a yi? Ba mu da zaɓi.
Ah. Kai Eze.
Kai ƙarya ne ba, da mu ake zuwa da mu ake dawowa.
Haka?
Allah wa kai. Kai ba mun goyi sho ne wallahi. Ah, na ganka da jaka, ina zuwa ne?
Na san an sallamo mutanen daga asibiti yau. Kaga ya kamata na cika aikin nan. Shi yasa ganin na ɗauko jakan nan. Ina gama aiki na kawai zan zo in ɗauke ta wuce. Bayan shekara kawai sai in aiko da Hajiya ta sayar mana da komai nata ta wuce. Ta yi wani yankin Sakkwato ko dai Nijar haka, ko ba ka ba? Ya gai dai.
Ka ce kowa zai canza gari. Kai ka ware Legas, Hajiya kuma ta wuce Nijar ko Sokoto. Su kuma shegun ka tura su babban birnin lahira.
Ka ce to ni kaɗai za ku bari kenan tawar ka jamina.
A haba ne. Ai kai kanka ya kamata ka canja gari. A cikin garuruwa huɗun nan ka zaɓi inda ka zauna, dan duk inda ka je kana da masauki.
Kai, banda lahira. Ni ba ni da wani masauki a lahira, ka san dai can ba a kama haya, kuma sannan ba squatting ake ba.
Bara gaskiya ne mutum.
Ya mutum ya. Kai! Kai! Handi.
Gashi igiyar fasa taro. Kaga wannan da kake gani? Sai ka kashe mutum 1000 kaifin ta bai disashe ba.
Allah mutumina.
Allah nake gama mutumina.
Kana gama da ita kawai, ni kuma ka saro min ita ne ma.
A to mutumina, ko kai ma dai wani aikin za ka yi?
Ah, ba wani wanda zan kashe, kawai dai ko ban kashe ba ina kai ta siyar. Ina kai ta da kaso ya za a ban kuɗin ta.
A hakan za ka iya wani abu. Lala ka ajiye min jakar ina so. Na gama kawai sai.
Tura ta can.